Bakin ciki muke, muna kuka yanzu, hawaye muke mu 63 NA. Eh, mu 63 kuka muke yi a ce wanga abu ba soja ba ne, ba su iya take ba, ba su iya kuroli ba, a ce su addabe wai kasan mu daga na har Boko Haram. Eh, kaji abin da muke kuka.
Yanzu kenan baba, duk ka ji an ce kila ga 'yan bindiga can, akwai wani abu da haka ji garanka?
Kuka nake yi, wai abu ya gagara, wai soja, kuma soja in za su tahi ba a ba su magazin, wai magazin guda biyu, magazin guda biyu harsashe nawa ne? Harsashe 60 ne. To mu lokacin magazin bakwai kowa yana da shi. Sannan baya magazin bakwai din za a ba mu tsaba, akwai faskunan da muke sa kamar 400, 500 a bayan mu. Ko muna tare da diga da tebur da adda, da mun kama gari sai mu tona rami mu shiga, kowa ya shiga rami shi ya zauna. Waɗanga wai yan ta'adda da ake kira, a ce wai sai an ɗauko yan sa kai, a ɗauko hayarsu da wani gari, kuma wai kuma a ɗauke su a haɗa su da mobile. To mu me mu da mobile? Ba ruwanmu da mobile, ba mu ruwanmu da wani ɗan sa kai. Mu ne yan sa kai da kanmu. Duk inda wani shege cikakke su zai mu je mu nuna. Da dare muke tashi mu tai mu same shi da ƙafa, ba mota take ɗaukar mu ba. Ba ruwanmu da wani mota ko menene. Za mu je can mu yi masu take ba zuwa ƙarfe 4 ko 4:30, mu haɗa masu wuta. Tsoro a basu, a ta aika masu bam. Sun yi mu makamai, ba mu da makaman kirki lokacin. Akwai makamai a Najeriya kamar ƙasa muke. Sannan ga jiragen sama, ga wani hawaiwai jirgi mai tuka kanshi. Muna da jirage lokacin? Ba mu da jirage a lokacin. Ƙwara guda take ta same mu can Umuahia, ta bombin ta dawarta. Ƙwara guda muke da ita.
Duk Najeriya?
Duka Najeriya.
Jirgi yaƙi guda a gari?
Guda yake zuwa ya same mu Umuahia ya bombe ya dawo shi kawai, ba mu sake gani wani jirgi. To amma yanzu guda nawa ne? Nawa muke da su? Eh, nawa muke da su? Saboda Allah mala, su ji tausan ƙasa, su manya-manyan 'yan siyasa masu kuɗi, su sauta sama Najeriya, talaka su ji daɗi. Ƙara muna ƙarfin zuciya, sun kashe muna manya su Sardauna, Tafawa, Akintola. Kaji baƙin ciki namu, mu ma mu karɓo da ƙafa muke tafiya.
Duk yaƙin da kun kai lokacin ƙasa kuka tafiya?
Da ƙafa muke tafiya, ba mu da mota.
To akwai motocin manyan mutane, wai ko in ce manyan kuka hawa ko kuma dai?
Ba motocin, sai ɗan na ɗaukan kaya haka.
Ku ƙasa kuka tafiya?
Mu ƙasa muke tafiya.
To ya kun gwabza wannan yaƙi da kun kai na Biafra?
To haka mun kai ta tafiya, kullum muna bin su, su kashe mu kashe, su kashe mu kashe, mu kashe, su kashe mu kashe. Har mun ka kai 1969, sai Obasanjo ya kira Ojukwu 1969 a watan 9 ya zo a yi saranda. Ya ci mu sun ka je sun ka kare mu daga da Imo. To sai an ka ce to mu tsaya sai ranar Lahadi. Kaga Alhamis, Juma'a, an ka ce Juma'a kada mu yi halbi, Asabar kada mu yi halbi. To kaga Alhamis 1 ga wata, Juma'a 2 ga wata, Asabar 3 ga wata, sai ga Lahadi 4 ga wata, gaba ɗaya sun yi da makamai sun saranda.
Faɗa kun ka tai da su sun kai?
Faɗa wuta, sun kare gada, mun kore su sosai, ba hanya da za su gudu. Sun kai saranda gaba ɗaya sun kai. To Ojukwu ya zo daren Juma'a, mun yi ta halbe shi zai faɗi, Allah bai ƙari ya faɗi ba, sai ya gudu zuwa Gabon. Amma ga mu ba mu da wani amfani gare su yanzu. Ba mu da wani amfani to da ba su taimake mu ba. Ga kuɗin bushe alawa namu na yaƙi an gagara a biya musu.
Shin yaƙin da kun kai tun lokacin allowances ɗin naku har yanzu
ba a biya mu ba, ba a biya mu ba har yanzu. An biya Ojukwu, an biya su Ojukwu nasu, amma mu yan arewa ba a biya mu ba. Buhari ya gwada biya mu, bai biya mu ba. Ya ce zai biya mu kafin ya bar mulkin nan wanda ya bari yanzu. Ya hau ya sauka, ya ce kafin ya bari zai ba mu. To Tinubu ya hau, ya ce Tinubu zai ba mu kuɗin na. Wata mata ta ce ai kakkai mana siyasa, ta ce ai zai ba mu. Ga suna har yanzu ba a ba mu ba.
A masu kallon mu, barkan mu da haka da sake saduwa da mu a daidai wannan lokaci, inda a wannan rana a kuma daidai wannan lokaci kai tsaye muna tare da sauran 'yan mazan jiya a jihar Zamfara, a wanda duk wanda zai kalli wannan bidiyo kusan bai buƙata a ce mai da wa za mu tattaunawa, musamman idan aka ga kayan da yake saye da suwa, za a san cewa da ɗaya daga cikin tsofaffinmu ne waɗanda sun ka bauta ma ƙasar mu, waɗanda sun ka taimaka ma ƙasar mu ta zama tsinciya maɗaurin ki ɗaya, a waɗanda kuma adda sauran rayuwa a halin yanzu. Baba, da farko za mu so mu san cikakken sunanka.
Alhaji Umar Kulumi.
Baba, masu kallon mu za su san ɗan takaitaccen tarihinka.
Takaitaccen tarihi na, Ni dai ɗan Sokoto ne, amma yanzu mun ka samu site na koma Zamfara. Ni ɗan Maradu ne. Maradu an kai ni. Gidan Ɗan Baza.
Garin Ɗan Baza ko?
Eh, na an kai ni. Kakanninmu har yanzu ƴaƴanmu duk suna nan da jikokinmu duk suna nan.
A nan Ɗan Baza.
Eh.
To baba, ga ka mun ganka da kaki, ga alama na sojoji ne. Shin baba, ka yi aikin soja ne ko ko abin ya kaya?
Ni ko na yi aikin soja. Duk wani babba da ka sani, su Ibrahim Babangida, Wawai Kure, su Mamman Basa, su Abdulsalami, su Ibrahim Babangida, abin nan Buhari, ba wanda ba mu aiki da su ba.
Duk kai lokacin kun yi aiki?
Duk lokacin muna Umuahia da Ibrahim Babangida, sai yaƙi ya ƙare mu Umuahia.
Kun ka dawo ko?
Eh.
To baba, za mu so mu san ya an ka shiga aikin soja.
To lokacin da muka shiga aikin soja dai, ana neman soja kamar wuta. Shine an ka taro duk 'yan doka daga state ɗin nan, state nawa muke? Sokoto, Maiduguri, Kano, ina ne, su Adamawa, su ina, duk an ka kawo, an ka tara su a Bauchi.
An ka ɗauke ku aiki. To baba, a lokacin da
Eh, lokacin ba a koma ba a mai da mu soja ba tukun, muna 'yan doka dai an kawo mu Bauchi.
In aka kawo ku Bauchi.
Eh.
To kuna 'yan doka sai an ka ce ana so ku zama soja ko?
Eh, haka ne.
To ya an kai kun ka zama sojojin?
To daga nan an kawo mu Bauchi, shikenan sai aka kawo mu Makoɗi. To nan su Ali Gusau, su Ibrahim Babangida, nan an ka raba kowa da kowa, an ka mai da shi soja, an ka ba shi, tun da dama mun riga mun yi tire mu 'yan doka ne, an ka ba kowa uniform, an ka raba bindigogi, an ka ba kowa da kowa, sai an ka ba kowane irin likishin inda hanyar da zai bi.
To baba, a lokacin shin ana diba ilimin, tarin ilimin da aka mutum na boko a ɗauke shi aikin ne, ko kuma girman jikin mutum ake kallo?
A girman jikinka da ka kai shekara 18, ka gani ƙaramin jiki gare ni ni yanzu. A lokacin da zan shiga za a ɗauke ni, kamar ban isa ɗaukar soja ɗin, kuma na yi shekaru, na yi fiye da shekara 30 da wani abu.
A lokacin?
Eh, ƙaramin jiki gare ni, sai a ce ai ban isa in shiga sojan ba. An kai wanga zai girma nan gaba. An ka ɗauke ni ɗin. Eh.
To baba, bayan kun shiga aikin soja, a me so ake ɗauka ko kuma ko baka so za a ɗauke ka?
Ko baka so, in ka zo gurin za a ɗauke ka mana a lokacin, tun da yaƙin Biafra.
To baba, me ya ƙara muku ƙwarin gwiwa na ku shiga aikin a lokacin?
Abun da ya ƙara muna ƙarfin zuciya, sun kashe muna manya, su Sardauna, Tafawa, Akintola, ka ji baƙin ciki namu, mu ma mu karɓo 'yancin ƙasarmu.
Sai kun ka shiga aikin soja.
Eh.
To da kun ka shiga aikin soja ɗin, ya da me kun ka fara?
Eh, da zuwan mu ai ba wani lokaci sai aka kai mu Abolo, sai Nsukka kenan.
Nsukka.
Mun ka koma yaƙi da Ojukwu. To na an ka kashe Chukwuma ɗan Sardauna da kuke ji. Yaron Sardauna ne, shi ya yi mashi tirenin makaranta da komai da komai, na an kashe shi. Da kama Nsukka nan ran nan an ka kashe shege. Ojukwu ya ce daɗa ba su samun nasara. Daga nan mun ka kama tahiya daɗa. Ba mu da mota. Da ƙafa muke tahiya.
Duk yaƙin da kun kai lokacin ƙasa kuka tahiya?
Da ƙafa muke tahiya, ba mu da mota.
To akwai motocin manyan mutane, wai ko in ce manyan kuka hawa ko kuma dai?
Ba motocin, sai ɗan na ɗaukan kaya haka.
Ku ƙasa kuka tahiya?
Mu ƙasa muke tahiya.
To ya kun gwabza wannan yaƙi da kun kai na Biafra?
To haka mun kai ta tahiya, kullum muna bin su, su kashe mu kashe, su kashe mu kashe. Mu kashe, su kashe mu kashe. Har mun ka kai 1969, sai Obasanjo ya kira Ojukwu 1969 a watan 9 ya zo a yi saranda, ya ce bai zuwa. Sai Obasanjo ya ce ma, to a bar shi tun da ya ce bai zuwa. An yi Kirsimeti da kwana 7, za mu tashi 1 ga watan 1 1970. General Attack, abin da ake ce General Attack, waɗanga su taso gabas, waɗanga su taso yamma, waɗanga su taso kudu, saboda mun sa su tsakiya, ba shiga ba hita. To mun ka tashi ran nan rana Alhamis 1 ga watan 1 1970. Mun ka gwabza, kamfanin mu ma mu ne lambuwan E Company. Muna 21 bataliya. Muna 21 bataliya. Ibrahim Babangida shi bataliya shi mun ka bari Umuahia. Mu lokacin Yohana Kure ne, amma yau an ɗauke muna Yohana Kure, an kawo muna wani ɗan Zuru, Umaru Sara. Shi mu shi da muka tashi General Attack da shi. Mun ka ini, an ka canje mu, A Company ta canje mu, sun ka je sun ka kare mu daga da Imo. To sai an ka ce to mu tsaya sai ranar Lahadi, kaga Alhamis, Juma'a, an ka ce Juma'a kada mu yi halbi, Asabar kada mu yi halbi. To kaga Alhamis 1 ga wata, Juma'a 2 ga wata, Asabar 3 ga wata, sai ga Lahadi 4 ga wata, gaba ɗaya sun yi da makamai sun saranda.
Faɗa kun ka tai da su sun kai
Faɗa wuta sun kare gada, mun kore su sosai, ba hanya da za su gudu. Sun kai saranda gaba ɗaya sun kai. To Ojukwu ya zo daren Juma'a, mun yi ta halbin shi zai faɗi, Allah bai ƙari ya faɗi ba, sai ya gudu zuwa Gabon.
Ya yi gudun hijira kenan.
Eh, ya yi gudun hijira zuwa Gabon, ya ce mataimakin shi Kanal APL to yayi saranda kada a kashe mutane. Kanal APL shi ya je ya kai saranda wajen Obasanjo.
Lokacin Obasanjo na shugaban
Eh, shi ne ya zama wajen 3 division ya karɓi Adukulle.
Kenan shi ya shugaban
Shi ne division commander na 3 division. Mu kuma Mamman Shuwa shi ne division namu. Sannan 2 division shi ne marigayi Murtala, division uku ne lokacin muke da shi.
To baba, ai wannan yaƙin an ƙare, sai rayuwa ta kasance ya?
To rayuwa ta shi na nan lahiya lau muke.
To bayan kun ƙara wannan yaƙin, an tura ku wata ƙasa wurin yaƙi ne ko kuma dai Najeriya kun ka ci gaba da aiki?
An tura mu, wasu sun tahi Sama'ila, Somalia.
In Somalia.
Mun tahi Lebanon. Wasu sun tahi Liberia, Sierra Leone, duk an tahi.
To kai baba, ina ka tahi?
A ni na tahi abin da na tahi.
Somalia.
Lebanon, Lebanon na tahi.
Ok, Lebanon.
1978. Eh, 1978.
Kun ka je Lebanon.
Eh.
To da kun ka je can ne, a can ma yaƙi kun ka yi ko kuma me ya kasance?
A can ba yaƙi ba ne, can muna ba su hankuri lokacin. Ba faɗa. Sai dai an ba sun ba mu kayan su muna amfani, muna ba su hankuri. Kar su yadda a daidaita.
Kenan ƙasar yaƙi ba sa.
Eh, yaƙi ba su ne su Sara'ila ba? Eh, su ne ai.
Kenan lokacin yaƙi na ƙoƙarin barkewa a ne?
Eh, Ana ba su hankuri. In wanga ya yi wata 6 sai a dawo da kuma a ɗauke su a kai su, haka ake yi.
To ba bayan kun dawo Najeriya, akwai wani yaƙi da kun ƙare a Najeriya?
Ba wani yaƙi da muka ƙare sai wannan ƙasashe da muka je muka dawo.
To a lokacin aikin soja, tun da an riga an kai ƙarshen rikicin Biafra, Najeriya ta zama ƙasa ɗaya, sai mu ce ƙwallalla, ba magana wani yaƙi. To akwai ƙila irin matsaloli irin na barayi ko 'yan bindiga ko kuma kila 'yan fashi da makami waɗanda kila kun kai gumurzu da su a lokacin?
Eh, muna da su, amma mu high rebel ake kiran su, high rebel. To mu za mu je mu same su mu kashe su, ba wai wani zai ba mu doka ba, da burge ko abin nan sai namu zai ba mu doka mu tafi inda duk suke mu nemo su mu kashe su. Haka muke mu, ba irin na yanzu ba.
Ha kuke yi a lokacin?
Eh, tahiya muke, komai dare za mu je mu same su mu kashe su ko kuma wasu ambush.
To baba, ai yaushe an kai ya rayuwa ta kasance bayan an yi shi wannan aiki?
To rayuwar mu lahiya lau take, kuma a lokacin ma ba wani kuɗi da ₦100 shine albashin soja. Rayuwar mu muna jin daɗin ta a lokacin.
Lahiya lau.
Eh, wani ma bai so ya bar aikin sojan.
To kai baba, kenan shekarun aikin kai ritaya ko kuma ko kuma shekarun shiga aikin sa?
Eh. Ba gajiya na yi, ina tare da manya sun ƙi bani girma, su Obasanjo su wane ne. Sai na bar aiki, na ce to babana ya mutu, zan zo in taimaki mahaifiyata, yara sun yawa. Kaji da bari na samu na fita aikin soja.
Wace shekara ka ba aikin soja?
1988.
19 shekara ta 1988.
Eh.
Kenan yanzu kusan shekara 30 da wani abu da na wuce.
30 da wani abu. Eh, da shidda, eh, da shidda.
Shekara 30 da Shidda da barin aikin kana soja.
Shida. 36. Ko ba haka suke ba? Buga haka gani.
A haka ne ba.
Yawwa, madalla.
Baba, ka ba bayan ka ba aikin soja, ya rayuwa ta kasance?
To da bar aikin soja, na zo na dan gwada dan sana'a, sana'a ba ta ba, na koma aikin masaka. To ina nan ina aikin masaka, kuma sai na gwada noma, ina dan taba noma, ina samun abin da zan ci har zuwa yanzu haka.
Yanzu haka noma haka?
Ina noma.
Yanzu haka?
Yanzu haka ina noma.
Ya magana iyali kuma ha?
Iyali suna nan, ina da 'ya'ya ko ina. Na zuba 'ya'ya da yawa. Eh.
Kuma duk Allah ma rayuwa albarka.
Eh, duk suna nan, wasu suna Makka. Eh.
Suna aiki?
Eh, suna aiki, direbobi ne.
Masha Allah, to Allah ƙara ma rayuwa albarka.
Amin.
To baba, a lokacin da kun kai yaƙin Biafra da sauran ƙoƙarin ganin Najeriya ta zauna lahiya, sai daga baya kun ga matsala a 'yan bindiga ta tuzgo.
Da kun ka kalle ta, ya kuka ji?
A mu a yanzu, mu lokacin ba 'yan bindiga mu. Ba mu da 'yan bindiga, sai high rebel kawai. Duk inda suke kuma za mu je mu kashe su. Amma shine nake baka bayani game da waɗanga na yanzu. Wai waɗanga wai 'yan ta'adda da ake kira, a ce wai sai an ɗauko 'yan sa kai, a ɗauko hayansu da wani gari, kuma wai kuma a ɗauke su a haɗa su da mobile. To mu me mu da mobile? Ba ruwanmu da mobile, ba mu ruwanmu da wani ɗan sa kai. Mu ne 'yan sa kai da kanmu. Duk inda wani shege cikakke zai mu je mu nuna. Da dare muke tashi mu tai mu same shi da ƙafa, ba mota take ɗaukar mu ba. Ba ruwanmu da wani mota ko menene. Za mu je can mu yi masu take ba zuwa ƙarfe 4 ko 4:30, mu haɗa masu wuta mu gama da su. Kaji da muke.
To yanzu baba, ga ka kana cikin jihar Zamfara, kuma ga shi ƙaramar hukumar mulkin ka ta Maradun, amma garin ku na Ɗan Baza yanzu kusan sai a hankali. Ya kake ji idan ka tuna da irin ɗaya da kuke yaƙar waɗannan wanda sun ka hana Najeriya zama lahiya, yanzu kuma ku ga su sun hana jihar ku zama lahiya?
To baƙin ciki muke, muna kuka yanzu, hawaye muke mu 63 ne. Eh, mu 63 kuka muke yi a ce wanga abu ba soja ba ne, ba su iya take ba, ba su iya kuroli ba, a ce su addabe wai ƙasanmu daga na har Boko Haram. Eh, kaji abin da muke kuka.
Yanzu kenan baba, duk ka ji an ce kila ga 'yan bindiga can, akwai wani abu da haka ji garanka?
Kuka nake yi, wai abu ya gagara, wai soja. Kuma soja in za su tahi ba a ba su magazin, wai magazin guda biyu. Magazin guda biyu harsashe nawa ne? Harsashe 60 ne. To mu lokacin magazin bakwai kowa yana da shi. Sannan baya magazin bakwai din za a ba mu tsaba, akwai faskunan da muke sa kamar 400, 500 a bayan mu. Ko muna tare da diga da tebur da adda, da mun kama gari sai mu tona rami mu shiga, kowa ya shiga rami shi ya zauna. To amma yanzu wai soja na yanzu ko an sun ji ana kashe mutane ba su tafiya.
To ya kake ji in ka ji haka?
Bakin ciki muke ba kaɗan ba, duk su yana bakin ciki. Ba su ba ko waɗanga yaran sun kabi jikokinmu da 'ya'yanmu suna bakin ciki.
Da halin da ake ciki.
A halin da muke ciki a yanzu haka.
Yanzu baba, idan an ka ce ka ba da shawara yanzu ga yanayin da ake ciki, wacce irin shawara za ka ba domin kawo ƙarshen wannan matsala?
To abin da zan ba da shawara yanzu, duk wannan aikace aikace lokacin muna da magani, ba mu da magani, Allah ne maganin mu. In an kashe mu ba mu iyaka, shi kenan mun tahi. Da ba ka shiga soja don ka mutu. Ka shiga soja don ka mutu, ba an ɗauke ka don ka rayu ba. Muna baƙin ciki abin da ake yanzu da manyan mu da menene su muna nasiha a zauna lahiya, ko ya nemi abinci ya ci, abu ya gagara. Sai su ido mikiya suna magana, ana ta surutau wai menene, wai yaƙin sunkuru. To mu da mun kai yaƙin Biyafara, ba yaƙin sunkuru ba ne. Ƙasar Inyamurai kurmi ne, nan da nan baka iya takawa, amma sai mu shiga daji mu gama da su. Eh, shekara nawa? Shekara 3 ana yaƙin Biyafara.
Baba, wasu na ganin cewa wannan matsalar kamar matsala ce wadda take da wahalar karewa. Ya za ka alakanta ta da ta lokacin ku?
To tana da wahalar karewa, ta da wahalar karewa, tunda akwai daba daba inda suke da shanunsu da dabbobinsu da komi. Sai a samu ko tsoro a ba su, a ta aika masu bam. Sun yi mu makamai, ba mu da makaman kirki lokacin. Akwai makamai a Najeriya kamar ƙasa muke. Sannan ga jiragen sama, ga wani hawaiwai jirgi mai tuka kanshi. Muna da jirage lokacin? Ba mu da jirage a lokacin. Kwara guda take ta same mu can Umma Aisha ta bombin ta dawarta. Kwara guda muke da ita.
Duk Najeriya?
Duka Najeriya.
Jirgi yaƙi guda a gari?
Guda yake zuwa ya same mu Umma ya bombi ya dawo shi kawai, ba mu sake gani wani jirgi. To amma yanzu guda nawa ne? Nawa muke da su? Eh, nawa muke da su? Saboda Allah mala su ji tausan ƙasa, su manya manyan 'yan siyasa masu kuɗi, to sauta sama Najeriya, talaka su ji daɗi, abu ya gagara.
Baba, akwai wani tsohon shugaban ƙasar Najeriya da an ka yi wanda ya ce duka ga matsalar tsaro ta yi awanni ba a kai ƙarshen ta ba, har ya faɗi ce awa 24, to akwai sa hannun gwamnatin ƙasar ga wannan matsalar tsaron. Yanzu kai baba, menene ra'ayinka ga wannan magana?
Abacha kenan. Abacha ya faɗi magana. Eh.
To menene ra'ayinka ga wannan magana?
To tun da manya sun goya ayi, kuma sai su ce abu bai karewa, wani abu yaƙin sunkuru. To shine nake ƙara maka bayani, shi a lokacin da mun kai wancan shekara 3 ana tahiya ƙasa, ba mota, ba wani abu, ko shi bai ishe su ishara ba. Muna da gari a can? Ba mu da gari a can. Dajin Allah ne kawai muke tahiya, kuma sun kururun daji.
Babu gida. Kurmi Allah gashi nan mu faɗa rami mu shiga nan mu hita nan. Har Allah ya kai mu wanda ya mutu ya tahi. Miliyon nan mun tahi. Su miliyon nan kuma su ma sun tahi.
Kenan ba akwai abokan ku annan mutu a wurin yaƙin da yawa?
Subhanallah, akwai inda bataliya za ta kare. Ka gani lokacin muna 21 bataliya, akwai wanda aka kora 25 bataliya, sun rubuta wani gari ko Allah bai shiga garin nan.
Subhanallah.
A Zakuli, a Zakuli can kusa ga Umuahia. An ka kori wannan bataliya, mun ka zo muka karɓe ta. Mun ka kakkaɓe su, mun ka tsalle gagadan har cikin garin Umuahia. Muna tare da bataliya Ibrahim Babangida. 44 kenan, mun kuma 21 bataliya. Ka ji ko? To nan mun ka zauna 1969. To daga 1970 daɗa nan ne yaƙi ya ƙare. Ka ji ko? Nan yaƙi ya ƙare. Amma yanzu muna baƙin ciki kullum kullum da mun ga soja suna wucewa ga makamai. Wannan makami guda yanzu dai ga ta nan ka ganta. Ni nake amfani da ita. Ka dube ta sosai.
Na gani baba.
To ina ƙarhin mutum fiye da 500 ga ta nan. Suna su zai ƙare ba gaba ta ƙare ba. Ka dube ta fa, MG1 kenan.
Su ya sunan bindigar?
Eh, MG1. MG1 akwati gare ta ita. In wanga akwatin ya ƙare sai a ɗauko a buɗe kawai. Wanda ka san tela haka ki tahiya.
Kana tura ana.
Wannan farce mu biyu muke amfani da ita. Wannan mataimakin ka sai ya aza bel ɗin ga hannun shi, yana bin hannunka, ka ga nan zaka aza shi. Kai kuma tirga hannunka yana ga tirga. Aiki kenan. Baka daga hannun farcenka. Su buɗe wuta nasu ya ƙare, namu bai ƙare ba. To kaga kafin su tsaya su lodi mun gama da su. Mun gama da su. To amma yanzu a ce ga sojoji ƴan uwanmu, ƴaƴanmu, mu ba mu da ilimi, su sun san testing wanda za su yi. Amma mu lokacin an kwaso mu daga ƙauye, mu muna kiwon shanu, wasu suna noma, an ka kamo su sun ka shiga soja ɗin ga. Muna da tsohin da mun ka bi wanda sun ka dawo daga Bama, su ne suke leading namu.
Kenan baba, in na fahimce ka, ku ko irin sakandare ɗin nan ba ku yi ba?
Tireni.
Ko irin karatun sakandare ba ku yi ba?
Wallahi ba mu yi ba. Gani nan.
Ko karanta da rubutu?
Ko rubutu har yanzu ban iya rubutu ba.
Amma dai turanci idan mutum na
Turanci muna broken irin na tura, muna broken tunda muna tare da su, muna broken. Muna broken kaɗan kaɗan.
Amma haka da an ka zo wurin ci gaban ƙasa an ka ɗauke ku kuma kun ka yi amfani wajen ganin cewa ƙasar nan ta zauna lahiya.
Ƙasa Gowon ai ya ji daɗi, Gowon yana nan bai mutu ba. Ibrahim Babangida yana nan bai mutu ba. Ba wanda ban bi bayan shi ba. Lokacin da yaƙi ya ƙare ni nake buɗe ma Gowon bankan ta Ojukwu. Kaga duk a ƙasa gidaje ne, in ka gani sama ga itace ba ka gane akwai gidan ƙasa a ciki. Banka na Umuahia na Ojukwu.
Kenan kai baba akwai wasu manyan ƙasa ga wanda kai aiki tare da su wa?
Duk manyan ba wanda ban yi amfani da su ba. Na yi aiki da su.
Kamar da wa da kai aiki da shi?
Ibrahim, na yi aiki da Ibrahim Babangida, Mamman Basa. Na zo an ka aje ni ga ƙofar Ibrahim shi, abin nan, Obasanjo, ga ƙofa in ya hito ni nake gyara uniform, in ce sa, sai ya tsaya, sai in gyara uniform kafin shiga ofis.
Kai ka gyara mai uniform?
Eh, 1976. Kashin Murtala. Muna Umuahia an ka kawo mu Lagos. 1976. Sai da mun kai kwana nawa ba mu kwana. Eh, muna Dodan Barracks a Lagos. Eh.
To baba, idan an ka ce ka ba manyan ƙasar ga shawara akan matsalar tsaron ƙasar ga, ya za ka ce?
To abin da nake roƙon su, ko da Ibrahim Babangida ƙanen shi rana guda mun ka shiga soja tare da shi, ya jo ya jiya tun da zai ji a yanzu Kolo akwai Abu Gana, rana guda mun ka shiga soja da su. Kuma ɗan ɗan shi guda wanda yana hannun shi ya girma, mu mun ka rene shi, ga hannun mu an ka haife shi. 1976 ɗin a watan 11 Ibrahim Babangida ya jiya. Eh, amma ga mu ba mu da wani amfani gare su yanzu. Ba mu da wani amfani tunda ba su taimake mu ba. Ga kuɗin bushi allowance namu na yaƙi an gagara a biya musu.
Shin yaƙin da kun kai tun lokacin allowances ɗin naku har yanzu
ba a biya mu ba. Ba a biya mu ba har yanzu. An biya Ojukwu, an biya su Ojukwu nasu, amma mu 'yan arewa ba a biya mu ba. Buhari ya gwada biya mu, bai biya mu ba. Ya ce zai biya mu kafin ya bar mulkin nan wanda ya bari yanzu. Ya hau ya sauka, ya ce kafin ya bari zai ba mu. To Tinubu ya hau, ya ce Tinubu zai ba mu kuɗin nan. Wata mata ta ce ai kakkai mana siyasa, ta ce ai zai ba mu. Ga su nan har yanzu ba a ba mu ba. Sai ana gurin 'yan wuti wani 20,000, 25,000, 30,000 ana ba mu. Haka ake muna.
Yanzu aka biyan ku?
Eh, A biya mu wai allowance ɗin. Eh, ka ji wanda abun yake.
Amma dai haƙƙin ku wannan na yaƙin da an kai
Ba a biya mu ba. Ba a biya mu su ba.
Kuma gashi mafi yawan kuma duk sun kwanta
Mun tahi, kaɗan mun ka rage. Sai titire ne kaɗan sun ka rage. Duk an mutu.
Yanzu abokan ku wanda kun kai wannan yaƙin tare, za ka iya tuna mutum nawa wanda a raye?
To a yanzu dai wanda muke bataliya guda akwai Muhammadu Adauka yana nan.
Adabka ɗan.
Adauka akwai guda, ai su biyu ne. Shi dai har yaƙi har mun tafi Lagos da shi, ya yi ritaya a Lagos. 1977 ya yi ritaya.
Kenan shekara guda ka
77.
Shekara 11 ka bashi.
Eh, haka ne. 77 muna Lagos.
Ya ritaya.
Eh, mun tafi 76 sai sun kai ritaya 77. Ka ji wanda abun yake.
Da kuma
Eh? Akwai guda sunan shi nake mancewa, yana nan shi ma cikin garin Gusau yake.
Shi ma duk Zamfara suke.
Zamfara yake, yana nan cikin muna haɗuwa da shi asibiti.
To lokacin asibitin Rimi?
Tamu ta sojoji.
To Akwai wata rashin lahiya gari kun ko za na diba ko?
Bariki. Eh, in ba mu da lahiya an ce mu tafi can, sun ɗauke muna biyan kuɗi. Ka ji dalili. Duk da ba mu da lahiya sai mu sheƙa mu je a auna mu a san abin da yake damun mu. Abin da gwamnati ta ba mu taimako kenan.
Yanzu ku na a Zamfara a lokacin ku nawa an ka ɗauka? Lokacin ku.
Wanda an ka ɗauka? Kamar mi?
A lokacin ɗauka aikin ku nawa an ka ɗauka?
A ni ba Zamfara na shiga soja ba, Maiduguri.
Na tuna Sokoto, daga Sokoto wanda an ka ɗiba.
Eh, ba zan gane na ba, ni Maiduguri na shiga soja.
Ma'ana baka san ainihin ku 'yan Sokoto ku nawa ne an ka ɗauka?
A ba mu sani.
Ba irin lokacin yanzu.
A ina ko za a sani wajen mutum miliyon miliyon kai kuma ba kaɗan ba, yan doka wajen dubu dubu nawa an ka tara su Bauchi. Eh, ba kaɗan ba ne. Yan doka aka mai da su soja, daga soja da an ka soma ɗaukar soja.
Amma dai yanzu dai duka duka yanzu a Zamfara ku uku kawai ka sani.
Mu ne mu uku kaɗai mun ka rage. Muhammadu Adauka na nan. Ina gani kullum muna gani muna haɗuwa a ofis namu. Amma shi wanga shi ma kafin in gaishe yana daɗewa, amma yana nan, na tambayi jikan shi ya ce yana nan lahiya, ko shekaran jiya na tambayi jikan shi.
To baba, menene kiran ka ga shugabannin Najeriya, musamman na san wasu za su ga wannan bidiyo naku, musamman manyan sojoji?
To manyan sojoji na yanzu su ma ana ba shugaban ƙasa laifi. To ba shugaban ƙasa, ai ba shugaban ƙasa ke ba mu doka mu yaƙi ba. Division commander shugaban ƙasa zai kira ya yi bayani da shi. Bayan shi division commander sai ya biya ya kira brigade commander. Brigade commander su je su yi meeting. Sannan brigade commander ya kira CO CO na bataliya. To ga abin da za ku yi, ga abin da za a yi. Amma yanzu sai ana kiran wai shugaban ƙasa, shugaban ƙasa, shugaban ƙasa ina san yaƙi. Ga wani kaga ai shi ma ya yake soja ne, amma kaga ba a zuwa gurin shi. Division commander zai ba brigade commander. Shi ne ƙarfin bataliyoyi. Division commander ma bai san bataliyoyi ba, sai brigade commander. Shi ya san ƙarfin inda duk bataliya yake, brigade commander.
Yanzu baba, a wani kira za ka yi ga su sojoji yara da su manya?
To abin da nake kira ga sojoji manya, yara su ai ba laihinsu ba ne. Tun da ka riga ka shiga soja ka yi rantsuwa, abin da an ka baka doka, oke, ko ka mutu ko ka ya ko ka rayu ko ka yi mi, za ka yi wannan aiki. Muna roƙonsu su ba yara izini duk inda waɗannan suke a je a kakkaɓe a zauna lafiya. Abin da muke roƙon su manyan janar janar ɗin. Bayan janar janar akwai su burgediya, sannan a dawo su kanar, laftanar kanar, duk ga sunan, sannan da a dawo kyaftin kyaftin kyaftin, manjo manjo, duka ga sunan. Kaga girman yana da yawa. Eh, girman yana da yawa.
To muna godiya baba.
Duka, eh. Ya kamata muna roƙon su su taimaka wa da Allah ya taimake su a irin matsayin da Allah ya ba su ilimi, yanzu suna da firiwal kowane iri na yaƙi, to su daure su ba mu zama lafiya a ƙasa ga mu ji daɗi. Mun kusa tahiya. Mun kusa tahiya mu. Me ya rage muna? Yan uwanmu duk sun tahi. Mun samu sojojin Bama. Yau a Najeriya ba wanda ya rage sojojin Bama. Mu mun yaƙi da su. Amma babu ko guda, kowa ya mutu. Yanzu mu mun ka rage, muna tahiya mu ma. Sojojin Bama wanda sun ka tahi Tila.
To Allah sauƙi baba.
Ka ji ko? Na dawo Gusau na baro aikin soja ɗin ga lahiya. Ana so na. Ya mi ya same ni, na ce gashi gashi dai.
Na dawo kuma da zuwa na ban tsaya ko saboda ban tashi da ragganci ba, na kama aikin masaka. Da na kama aikin masaka, an ka ɗauke ni aikin masaka, sai an ina nan ina nan an ka ɗauke ni an ka kai ni gadi gidan Alhaji Lawan Dare da Modibo da Bagudu Bidda. Nan na sa a Dauda yana ƙarami, in ya dawo makaranta sai ya zo guri na gidan Salmoyan kaɗan TV yana wasa da ni, ina ce sai ka zama mai kuɗi, sai ka zama mai kuɗi Dauda, sai ka zama mai kuɗi. Yana dariya, in ya gaji sai ya koma baskata nashi, bai sake hitowa, ban sake ganin shi sai kuma gobe. Shi baya yawo.
Kenan shi gwamna na Zamfara yanzu haka a lokacin yana ƙarami ka aiki gidansu?
Eh?
Gwamna na yanzu na Zamfara na yanzu.
Eh.
Kenan lokacin da yana ƙarami kaya aiki da
Na yi aiki gidansu, ya sani duk, kowa ya sani dukansu. Ga wansu Musa. Kun babansu ya dawo, zan je in sare ma baban, in tare in ce to ranka da yana so ka bani abu kaza. Yana dariya, bai da girman kai babansu. Sai ya ce ɗan ɗan shi Musa to ka bashi. To ga Dauda ya hau mulki, ko da na je 'yan sanda ba su bari in gan shi. Don mu yi abun jin daɗi da Dauda ba kaɗan ba. Amma yanzu in gan shi ba su bari in gan shi. Ina da suriki wanda yake auren ɗiyata, shi yake tare da matar shi, shi yake ɗaukar hoton matar shi duk inda za su tafi. Abin nan ne Abuja ne ina ne shi yake tare da ita. Na ba shi hoto na da komi ya ba shi, har yanzu bai ba shi ba tun watan azumi na bara. Ka gani ko? Bara na kare gashi nan. Ɗana ne gashi nan, Allah ya taimake shi, shi yake so na mai da komai a yau farfesu a kawo a bani in shi, gashi nan Aminu. Kaga gashi nan. Yanzu shine manajan kamfanin Coca-Cola gashi nan. Akwai wanshi wanda yake gaba da shi.
Duk ɗayanka ne?
Ai ba ni na haife su ba, masoyina ne ya haife su. Masoyina shi haife su, kuma ba ƙasar mu guda da shi ba ma. Allah dai ya haɗa mu, na san ƙasashen su ce in mun ka haɗu kamar uwa ɗaya uba ɗaya muke da su.
To baba, Allah ya ƙara ma rayuwa albarka.
Amin.
Muna godiya.
Allah ya saka ma da alheri.
Amin sun.
A taimaka muna, Ibrahim Babangida shi ma ya ji kalmomin da nake faɗi. Kolo na nan, Abu Gana na nan, bataliya guda tare mun kai yaƙi da su. Ko shi yana iya kira ya min wani abu duk da dai ya yake a yanzu shi ma Ibrahim Babangida. Eh, amma manya wasu duk sun rasu. Amma Ibrahim Babangida na yana na a raye. Gani nan. Eh, Umar Kulumi ba wani suna, duk inda ka je wannan suna ne. Borno na yi wayo da sunan Babarbare nake amfani da shi. Ka gani nan. Wanda ya haihe ni Usman, wanda ya haihe ni sunan uba wa. Amma can na zauna Borno. Can na yi auren fari. Na yi aure 1958. 1958 na yi aure. Yanzu shekara 67.
To Allah ya sa mu rayuwa albarka.
Amin.
Muna godiya.
Allah sa ka gama shi lafiya kai da 'yan uwanka duka.
Amin.
Allah shi wa uwaye albarka da sun ka ba ku ilimi wannan kun ka riƙe wanga abu. Allah shi arzita ku. Allah shi ƙara muku arziki ku zama kamar Daudan kuma.
To amin sun.
Eh, Allah sa ku zama kamar Daudan ya ji da shi ma da kanshi ai. Eh, haka nake mashi. Dauda haka nake wa Dauda. Eh. Akwai wan shi Umaru, shi Umaru baya magana. Amma Musa ina, Hassan ya rasu mai bi ma Dauda. Mai bi ma kuma kanin shi Hassan ɗin mai bi ma ɗin kuma shi ma ya mutu. Yanzu sauran su 13, su 15 suke ga uwarsu Hajiya Lanto. Allah ji kanta. Allah shi mata rahama.
Amin.
Eh.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.